Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Wata Kusan, wallafar Zulai Sabitu. Abdullah kuwa ɗakin sa ya nufa, yana shiga ya tarar da Sumayya a falo ya ce, "Babe, ya aka yi kika ajiye glass a wajen da mama za ta taka?" Cike da makirci irin wanda na ga mama ta yi amfani da shi akan ido na, nima na ce, "Kalbi, da glass ɗin ya fashe na tafi ɗaukar tsintsiya, aka yi rashin sa'a mama ta taka, kuma ka san tsautsayi." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Haka ne, ki je ki duba ta da jiki sannan ki bata haƙuri, kin ji?" To Kalbi, zan je. Baba yana kiran ki fa. Tashi na yi na saka mayafi na kafin na sauko ƙasa, na tarar da gaba ɗaya ahalin gidan idan ka cire Hisham. Ina saukowa na ce, "Baba, sannu da zuwa." Murmushi yayi ya ce, "Yau sannu Sumayya, yau babu aiki ko?" Gyaɗa kai na yi alamar eh haka ne. Sai ya ce, "Wannan yaran kin ga dai ke ce sama da su ko? Kuma su ma 'ya'ya mata ne. Wata rana gidan mazajen su za su je." Na ce, "Haka ne baba." To ina so daga yau ɗan abin da ba za a rasa ba na girke-girke a riƙa koya musu. Na ce, "To baba, babu damuwa, za a koya musu insha Allah." Kin ga hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Daga yanzu sai ki duba ki ga lokacin da yafi, sai ki riƙa yin girkin a cikin sa, dan ba zai yiwu ki yi na safe kuma ki dawo ki yi na dare ba. Bayan kuma ba ke kaɗai bace sarka a gidan nan. Da sauri mama ta tsoma bakinta ta ce, "Me kake nufi da wannan maganar taka mai baki biyu?" Cikin koyin kula da maganar mama, baba ya ce, "Ina nufin ita ma Umaima ta riƙa yin girkin ko?" Ta ce, "Malam, kar ma ka tsiri wannan magana dan ba abu ba ne mai yiwuwa. Su dai 'ya'yanka ka yi iko da su, amma babu ruwanka da tsarin girkin gidan nan. To idan ba neman izgili irin naka ba, menene na shiga cikin lamarin gida kamar wata mace?" Da ido yake binta ya ce, "Haka kika ce sa'a?" "Eh, na faɗa malam, a yi abin da za a yi." Ta faɗa cike da tsiwa kamar wata ƙaramar yarinya. "Ku je ku ɗaura girkin," baba ya faɗa yana kallon su Jidda kamar jira suke ko suka nufi kicin da gudu. Shi kuwa baba ya nufi ɗakinsa bai sake cewa komai ba. "Ke kuma kin wani tsaya min cirko-cirko aka, ki tafi ki bani waje." Jan ƙafata na yi na bar falon zuwa kicin. "Me za ku girka yanzu?" Na faɗa lokacin da na ƙarasa kicin ɗin, na tarar da Jidda da Rumana a tsaye kamar wanda suke jiran wahayi. Ko wannan abin ba mu iya kunnawa ba mu dai. Kallon mamaki nake yi wa Rumana, ban dai ce komai ba, na ɗauki ashana na kunna gas ɗin na ce, "To ga dai wuta nan, sai ku mai da niyya." Na faɗa ina shirin barin kicin ɗin. "To ya za mu yi mu kashe?" Jidda ta tambaye ni kamar ba ta so. "Nan za ku murɗa." Ina gamawa na bar musu kicin ɗin. Ina ɓoye dariyata, mata iya mata, amma ko gas ɗin da ya shekara da shekaru a gidan ubansu ba su iya kunna shi ba. "Ke mai sunan mayu, zo nan." Jan ƙafafuna na yi naje na ce, "Gani mama." Tashi zaune ta yi ta ce, "Kar ma ki kuskura ki ɗauki maganar malam, don Umaima dai ba ta da lafiya. Kin san sarai ba duka ƙamshi yake burge ta ba." Sai kuma ta fashe da dariya ta ce, "Kai, na manta fa, ta ina za ki sani bayan ko ɓatan wata baki taɓa yi ba?" Ban ce komai ba. Ina nan dai tsaye ina sauraron mama. "Yauwa, kina ji na ko? Ki kula sosai wajen girka abinci. Kar ki saka abin da zai saka ɗan cikin ta zubewa. Idan haka ta faru fa ba zan yarda ba wallahi." Gyaɗa kai na yi nace, "Babu abin da zai faru mama. Da dai ya fi miki, dan na san sarai ba za ki rasa maitar ido ba." Girgiza kai ne nace, "A'a mama, ba ni da maitar ido, sai dai ta baka." Wani salati ta rabka kamar wadda aka yi wa mutuwa ta ce, "Yanzu Sumayya, lalacewar har ta kai ki riƙa faɗa min bakar magana?" "Mama, gaskiya ce na faɗa miki fa." "Fice ki bani waje mayya kawai. Mai bakar aniya." To wallahi jikina ya fi ƙarfin dukkan wani maye da boka da wani tsafi, dan na san har uwarki ma ba za ta rasa yin maitar ba. Ɗakina na nufa ina ɓoye dariyata, dan mama ta yi masifar bani dariya, sai dai kuma na ji ciwo yadda ta saka Ummi a cikin zaginta, bai tsaya iya ni ɗin ba. Jiki a salibe babu wani ƙwari na ƙarasa cikin falon, na tarar da Abdullah a zaune ya ce, "Babe, baki ce mun komai ba fa akan maganar aikin Rumana." Zama ne na ce, "To ni dai a shawarar da zan bayar, ku kai ta ɓangaren auduga kawai. Dan wancan ɓangaren ne kaɗai za ta iya yin aiki ba tare da an ji kunya ba, yanda ba ta da wani certificate na a zo a gani. Kalbi, idan ta yi wani abun za a riƙa cewa ƙanwarka ce, kaga ba za ka ji daɗi ba ko?" Tagumin da ya tun farkon fara magana ta ya sauke tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "To babe, amma ta ina zan fara yanzu?" Ɗan ƙaramin murmushi na yi na ce, "Ka yi magana da masu kula da ma'aikata mana, babe, ke ki yi masa magana mana." Girgiza kai na yi na ce, "Tabɗi John, ni asuwa wai kare da gudun layya." Fashewa ya da dariya ya ce, "Haka ma za ki ce?" Na gyaɗa kai ni ma ina dariya. "Kalbi, ina son sake mota fa." Na faɗa bayan mun koma ɗakinsa ina matsa masa ƙafa. "Da girman kujerar ki Hajiya babe."
Murmushi na yi na ce, "Ka bani 50% na kuɗin sai na biya sauran." Girgiza kai ya ce, "Gaskiya babe, ba zan baki ko sisi ba. Duka duka yaushe kika siyi wadda kike hawa da kuma zaki ƙara siyan wata?" Mararece fuska ne na ce, "Allah kalbi, da na ga tallan motar ne ta shiga raina. Ki yi saurin cire ta kuwa babe, dan ni dai ba zan yi miki cikon ko ₦5 ba." Ci gaba na yi da matsa masa kafar na ce, "To kalbi, zan siya da kaina." Sai ya yi murmushi ya ce, "Kare da kuɗinsa sai ya sha la haula. Babe, ki siyi kayanki, mu kam sai dai mu bi ki da addu'a." Yana gama faɗa ya juya mun baya tare da yin addu'ar barci, kamar yadda ya saba yi a duk lokacin da wata magana da ta shafe ni ta faru. Ni ma miƙewa na yi na tafi ɗakina na shiga wanka. Washe gari bayan na gama dukkan wasu aikace-aikacen da zan yi, ina zaune ina tsifar kai sai ga Abdullah ya fito daga ɗakinsa. Na ce, "Kalbi, sai zuba ƙamshi kake yi kamar wani sabon ango." Murmushi ya ce, "Kai babe, ai idan ma wani ango ne ai angon ki ne." "Haka ne kam ango na, to sai ina?" Wa, ai ba zan faɗa miki ba. "To shikenan, idan baka faɗa min ba, ai zaka dawo gidan nan ko?" Dariya yayi ya ce, "Ai kam dai ba zan kwana a can ba. To ni zan sanar da ke wajen da zan je." Ido ya zaro waje ya ce, "To ni zan sanar da ke wajen da zan je." Ido ya zaro ya ce, "Tab, yau weekend ne ma sai kin fita, ba za ki zauna a gida ba?" Girgiza kai ne nace, "Haba kalbi, ai ka san bana fita sai da dalili ko?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Haka ne, amma ina za ki je?" "Zan je wajen wankin gashi ne, sannan kuma zan je park don jin nawa ne kuɗin sabuwar motar." Ya ce, "Kenan dai kina kan bakanki na canja mota ko?" Gyaɗa kai na yi ba tare da tunanin komai ba na ce, "Eh kalbi, zan so na canja mana." "To shikenan, ki canja, babu damuwa, amma yau dai ba za ki fita daga gidan nan ba. Duk ranar aiki tare da ke muke fita, kuma yau da yake Lahadi ma dan na saka kafa na fice shine ke ma za ki fita. Kalbi, a yi min afuwa. Iya na wannan satin ne kaɗai. Babe, ba fa za ki je ba." Gyaɗa kai na ce, "To shikenan kalbi." Ya ce, "Idan fitar ta zama dole ki bari gobe, kar ki je office, sai ki tafi salon da park ɗin ko?" "To kalbi, Allah ya kai mu goben, zan je insha Allah." Da dai ya fi miki. Ya juya ya fice daga falon. Haka na kama haɓata ina mamakin wannan al'amari na kalbi. Ƙarasa kunce kitson na yi kafin na sharce gashin na saka ribbon, sai na sauka ƙasa na ma manta sam ban saka ɗan kwali ko hula ba. Wutsiyar gashin har tana taɓa tsakiyar bayana. Na shiga cikin falon na je inda mama ke zaune na tsugunna. "Mama, ina kwana, ya sauƙin jikin?" Ɗago da ido ta yi ta ce, "Je ki da sauƙi mai sunan Mayu. Na ga Abdallah ya fita, ina ya je?" Girgiza kai ne na ce, "Mama, wallahi bai faɗa min ba. Kawai dai ya ce min ya fita." "Sai kuma baki tambaye shi ba?" Na kuma girgiza kai na ce, "A'a mama, ban tambaye shi ba." Sai ta yi dariya ta ce, "Zauna nan ya je ya nemo wata ya kawo miki." Sai na yi ƙasa da kaina ban ce masa komai ba. Ta kuma ci gaba da cewa, "Wai mai sunan Mayu, kin kuwa san cewa ina son ki? Kawai da ya mahaifarki da kika sayar ne idan na tuna sai abin ya riƙa ci min tuwo a ƙwarya, sai na riƙa jin babu daɗi ko kaɗan. Shi yasa kike ganin kamar na tsane ki." Sai na ɗago kaina na kalle ta nace, "Mama, ban sayar da mahaifata ba." Sai ta kuma yin dariya ta ce, "Kai Sumayya, ni fa ba yarinya ba ce, tashi ki je ki yi mana girki kin ji?" Ban jira ta ƙara faɗar wata maganar ba, na miƙe tsaye na juya baya da niyyar tafiya. Ta ce, "Ke Sumayya, zo nan." Sai na dawo na ce, "Gani mama." Hannu ta kai ta riƙe wutsiyar gashi na da na yi tufkar kalaba ta ce, "Ah, magana ta tabbata mai sunan Mayu, ke mai ya ce." Na girgiza kai, ido na na cika da ƙwalla. Wannan cin fuska da mama take yi. Sai ta ce, "To ni dai na san ke ba jinin buzaye ba ce, kuma ai su ne masu gashi, idan kuwa ba su ba ne sai mayu irinki wanda suke yin tsintsiya da gashin su su bi dare don cutar da al'umma." Na girgiza kai na ce, "Mama, ummi na ai bafulatana ce ‘yar asali." "To ai ita umminki ita ce bafulatana ba ke ba. Kin ga mai sunan Mayu, je ki yi aikin da na sanya ki kin ji?" Sai na gyara kaina na fice na bar mata falon ina goge kwallar bakin cikin da ta zubo min na shiga aikin gabana. Ina cikin haɗa breakfast ɗin ne sai ga Umaima ta shigo ta ce, "Sumayya, barka da safiya." Na yi murmushi na ce, "Anti Umaima, fatan kin tashi lafiya." "Ina lafiya, don Allah ina so ki dafa min doya fara, kar a saka mata komai, shi nake sha'awa yau." Kallonta nake yi duk da ta wani rame, sai na ji ta bani tausayi. Na ce, "Da me zaki ci? Da miya zaki ci ko kuma da juice zaki sha?" "Da juice nake son sa." Kallonta nake yi duk ta wani rame, sai na ji ta bani tausayi. Na ce, "Da me kike so?" Ta ce, "Duk yanda kika yi, amma kar ki sanya sardine a ciki." Na ce, "To yanzu za a kawo miki." Ta juya ta fita daga kicin ɗin, ni kuwa na ɗauko doya na fere na ɗaura mata, don babu shakka tana bani tausayi. Ko da doyar ta dahu na zuba a plate da sauce ɗin da na yi mata.
Ta na fita zuwa falon da shi. A zaune na tarar da ita tare da Mama Sa'a. Na miƙa mata plate ɗin nace, "Anti Umaima, gashi." Karɓa tai tana cewa, "Na gode, Sumayya." Mama Sa'a ce ta yunƙuro tana kallon kwanon ta ce, "Ina breakfast ɗin da za mu ci? Ba dai wannan abun ba?" Sai na girgiza kai na ce, "Bai gama dahuwa ba. Wannan ma Anti Umaima ce ta ce na yi mata." Sai ta jinjina kai tana ce min, "Ina dalili wannan abun jajir kamar gauta? Ga dukkan alamu zai yi yaji. Salon dai ta haifa mana jinjiri da maita irin taki." Umaima ce da ta kai abincin baki ta ce, "La mama, ba shi da yaji kwata-kwata, kawai taruhun da ta yi amfani da shi ne mai ja." Sai ta gyaɗa kai bata kuma cewa komai ba. Ni kuma na koma zuwa kicin ɗin. Na haɗa abincin breakfast ɗin na shiga jera shi a dining table. Daidai lokacin da na fito kuma na ji Umaima tana ta tari da alamar ƙwarewa ta yi. Da sauri na zuba ruwa a cup na nufi falon na miƙa mata ina mata sannu. Tana gama sha sai ta fara amai, ni kuwa ina ta jera mata sannu. "Subhanallah, mai sunan mayu, menene kika saka mata a cikin abincin haka?" Umaima tana haki ta ce, "Mama, bata saka min komai ba, kawai dai sarƙewa na yi." Hannu ta ɗaga wa Umaima ta ce, "Yi min shiru, idan ma ban da ke Umaima, ta ya ma za ki yarda bata saka miki komai a cikin abinci ba? Ai kawai ta yi amfani da maita ne ta riƙe miki wuya, dan ba za ta yi gigin zuba miki wani abu a cikin abincin ba." Ni dai shiru na yi ina bin su da ido ban ce musu komai ba. Sai mama ta ce, "Kin wani tsaya ƙiƙam kin zuba wa mutane ido. Je ki nemo kayan mofin ki goge wannan aman da ta yi." Ban ce da su ƙala ba, na nufi kicin na shiga ƙwala kiran mai aiki. Sai da ta zo ta ce, "Ga na anti, ɗauki mofa ki je falo akwai amai ki goge shi." Amsa min ta yi da to, ta fice daga kicin ɗin. Ni kuma na haɗa abinci na na nufi hanyar da zai sada ni da falo na. "Ke Sumayya, ba ni ce nace ki goge wannan aman ba?" Linzami na yi wa ƙafafuna na ce, "Eh mama, shine na turo ta goge shi ai." Tafa hannu mama ta yi ta ce, "Babu shakka, kenan dai ban isa na saka ki aiki ki yi ba ko?" Girgiza kai ne na ce, "Mama, ba haka ba ne, amai ne dai ba zan iya gogewa ba gaskiya." Daga nan na fice zuwa falo na. Sumayya na barin falon, mama ta ci gaba da bambamin faɗan da ta saba. "To idan ba rainin hankali ba, idan da a ce Abdallah ne yayi aman ai da kin goge shi. Wannan aman ma bayan ke ce kika haddasa mata shi. Ku je min shegiyar yarinya mai sunan Mayu." Gan dai surutun na mama ba mai karewa ba ne, ta ja bakinta ta nufi ɗakinta don ta ji kanta ya fara sarawa. Gashi kuma mama ta ƙi ta yi shiru da bakinta. Ina shiga ɗaki na zuba abinci na na ci, na cire tunanin mama daga raina. Sai ga wayata ta fara ringin. Ɗauka na yi na ga Rumi ce, na ɗaga tare da sallama ta amsa min kafin ta ce, "Juya, kina ina ne?" Ɗan taɓe fuska na ce, "Rumi, ba na ce miki ba na son wannan sunan ba?" Sai ta fashe da dariya ta ce, "To daga faɗar gaskiya kuma sai na yi laifi? Ni fa duk ba wannan ba, ina Abdallah na?" Girgiza kai na yi kamar tana gabana na ce, "Ban san inda ya je ba, na kira bai ɗaga ba, don Allah idan ya dawo ki ce ya kira ni don na yi missing ɗin muryarsa." Ido na zaro na ce, "To fa wata sabuwa in ji ‘yan caca." "Ba wata sabuwa, kawai ki bashi saƙo na shikenan." "Shikenan Rumi, zan sanar da shi. Ina Aisha?" Ɗan ƙaramin tsaki ta ja wanda sai da na jiyo sautinsa ta ce, "Sun fita ita da Mustapha. Ni wallahi da ma bai zo min da ita ba don tana hana ni keɓewa da mijina." Da mamaki na ce, "Kai Rumi, duka duka Aisha nawa take da za ta hana ki yin abin da kika ga dama? Ni fa wallahi da gaske nake, tana hana ni jin daɗi na. Sai ina cikin shagali na sai kawai ta wani farka." "To Rumi, tunda abin ya zama haka, idan za ki yi sunna sai ku fita falo zai fi ko?" "Gaskiya ina, ba zan iya fita falo ba." Na ce, "To shikenan, ki yi haƙuri na ɗan lokaci, da kun dawo gida ai shikenan." "Haka ne kuma, sai an jima, kar ki manta da saƙo na kin ji?" Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na maimaita kenan don wannan lamari na Rumaisa yana matuƙar bani mamaki. Ina nan zaune har aka yi sallar la'asar, na tashi na yi wanka na yi sallah, amma shiru Abdallah bai dawo gidan ba. Wayata na ɗauka na kira shi, sai ta gama ringin ɗinta ta katse kafin ya kira ni. Ina ɗaga waya yayi sallama ya ce, "Babe, ina mai ba da haƙuri, gani a hanya zan dawo gidan." Na ce, "Fatan dai ka ci abinci a yawon da ka je." Sai ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Ban ci ba, yunwa nake ji babe. Ka yi takeaway a restaurant don babu abin da zan girka da wannan ƙarshen yammacin." Sai ya kuma fashewa da dariya ya ce, "Da yunwa za ki bar kalbinki haka matar Abdallah? A yi min girki please." Da to na amsa ba don raina ya so ba, sai dan kawai na yi masa biyayya. Kicin na shiga na haɗa abinci mai yawa, sai kiran sallar magariba na gama na zuba na Abdallah na kai falon mu, su kuma na jera nasa a dining. Ina cikin girkin ne na ji tsayuwar motarsa, ban bi ta kansa ba har na gama girkin. Sai na shiga falon mu na tarar da shi a zaune na ce, "Har ka ƙaraso kenan?" Sai girgiza kai ya ce, Ina can har yanzu fa, kenan ma aljani ne a zaune. Sai yayi dariya kafin ya rungume ni yayi min kiss a kumatu. Hira muka sha sosai har lokacin sallar isha'i yayi, ya tafi masallaci. Ko da ya dawo har na gama shirin barci. Ya zo ya rungume ni ya ce, "Babe, yau kam a ɗakin ki zan kwana." Bismillah, ai ga wuri nan sai ka kwanta. Washe gari kamar yadda Abdullah ya buƙata haka na haƙura da zuwa ofis ɗin. Na je salon aka yi min wankin gashi. Daga nan na nufi park muka yi cinikin mota. Na cike wasu takardu na bayar da rabin kuɗin. Sauran kuma sai oda ta ƙaraso. Gida na dawo, ko da na ƙaraso na tarar da motar Abdallah a parking space ɗin gidan. Na yi parking na ƙarasa cikin gida. A falo na tarar da shi zaune tare da mama. Sallama na yi musu kafin na ce, "Mama, sannu da gida. Yawa mai sunan Mayu, sannu ke ma." Ta faɗa tana mai da dubanta kan TV ɗin da take kallo. Muryar Kalbi na jiyo ya ce, "Babe, daga ina kike baki je office ba?" Kalbi, ba kai ne kace kar na je office ba na je wajen wankin gashi? Gyaɗa kai ya ce, "Oh, haka ne kam, kin san na manta ma wallahi. To ai ban baki kuɗin ba ko?" Gyaɗa kai ne nace, "Baka bayar ba." Na juya na fice zuwa ɗaki na don wanka nake so na yi. Yanzu kai ka yarda cewa wajen wankin gashi ta je? Da kai ya amsa da alamar haka ne, sai ta yi shiru bata ce komai ba. Amma maganar gaskiya Abdallah, matar nan ka buɗe mata waje da yawa fa. Shi yasa take abin da ta ga dama. Dafe goshinsa ya ce, "Mama, ko lokacin da na kawo ta gidan nan ita mace ce mai rayuwar yanci, ba a saka mata takunkumi ba. Aikin ga kai tsaye ni ma bai dace na ce zan matsa mata ba ko?" Tsaki mama ta ja ta ce, "Sai ka yi koma sakaran banza, ana nuna maka annabi kana rintsa idanu, wato kai mai mata ko?" Yayi yar dariya ya ce, "Mama kenan, waye isa ya rintsa ido wajen ganin annabin rahama? Na zama mahaukaciya wato kenan ko Abdallah? Ina magana kana min dariya, tashi ka bani waje." Tashi yayi haura sama don zuwa falonsa. Mama ta tashi ta shiga ɗakin ta ta zauna a bakin gado, sai wayarta ta fara ƙara. Daga kiran ta yi tare da yin sallama ta ce, "Ke kam wannan yarinya ina kika saka wayarki? Kwana da yawa ina ta kiran ki ba kya ɗagawa." Ƙanwar mama Sa'a da suke uba ɗaya ce ta kira ta. Sai daga can ɓangaren aka ce, "Anti Sa'a, wallahi Rukayya ce ba lafiya. Satin mu biyu a asibiti shi yasa duk na rasa kaina. Kwana biyu ba mu gaisa ba kuma ban samu na nutsu ba." Salati mama ta ci gaba da ita ce, "Amma kam kin raina min wayo. Rukayya tana asibiti shine sai yanzu ne zaki sanar da ni? Kuna wani asibiti yanzu?" Antiwa aka ce za a sallame mu domin jikin nata ma yayi sauƙi sosai. To kuma babu kuɗi a hannuna duk mun kashe. Shine nace zan kira ki ki roƙar mana Abdallah ko da kuɗin gado ne mu samu mu biya. Dan shiru mama ta yi kafin ta ce, "Shikenan, bari zan magana da Abdallan, ina ita Ruqayyan?" Gata tana barci. To shikenan, Allah ya ƙara mata sauƙi kin ji, bari na duba ko yana gida. Daga haka mama ta kashe wayar tana kwala kiran Jidda don ta kira mata Abdallah. Jin shiru dai Jidda bata amsa ba sai ta tashi ta nufi ƙofar ɗakinta don zuwa kiran Abdallah da kanta. Ni ko ina shiga ɗaki na sai wayata ta fara ringin, ganin sunan doctor a jiki sai daga bana ya faɗi. Da sauri na ɗaga kiran muka gaisa a gaggauce na ce, "Doctor, Allah ya sa dai lafiya." "Eh Hajiya, dama jikin hajiyarku ne ya tashi, yanzu na fito daga gidanku shine kuma na ce bari na kira ki na faɗa miki." Subhanallah, ya sauƙin jikin nata? Da sauƙi alhamdulillah, don har ta samu barci ma. Ajiyar zuciya na sauke tare da share hawayen da ya zubo min nace, "Sanda ƙoƙari doctor, muna godiya sosai. Zan yi maka transfer ɗin kuɗin saka mai a mota, yanzu ba ni da su a hannu." Daga can ɓangaren doctor ya saki murmushi, sanin halin kyauta na Sumayya shi yasa ma bai yi gigin kiran Rumaisa ba, dan ya san idan dai Sumayya ce sai ta ƙara masa wani abun akan kuɗin duba lafiyar hajiyarsu. Bayan ya kashe wayar ne na saka hijabi na na fito daga ɗakin zuwa falo, na tarar da Abdallah a zaune nace, "Kalbi, ina son zan je gida wajen Ummi." "Babe, baki da dawowa gidan nan ba fa." Kalbi, Ummi ce babu lafiya, yanzun nan muka gama waya da doctor. Subhanallah, maza mu je ko sai na duba ta da jiki. Mika masa ki ɗin motar na yi sai ya girgiza kai ya ce, "A'a, mu tafi da tawa." Na gyaɗa masa kai, na sauka ƙasa ya biyo bayana. "Abdallah, ina son magana da kai." Mama da ke fitowa daga ɗaki ta faɗa masa. So sake yayayi ya ce, "Mama, zan kai babe gida ne, Ummi babu lafiya." "To ai sai ka tsaya na sanar da kai abin da nake son faɗa maka ko? Dan Allah mama ki yi haƙuri. Kin ga babe can a waje tana jira na. Idan na dawo za mu yi magana." Yana kaiwa nan ya fice ya bar gidan. Zama mama ta yi tana ta faman cika tana batsewa har baba ya shigo ya tarar da ita a haka. "Sa'a, lafiyar ki kalau kuwa? Ke kaɗai sai faman masifa kike yi?" Baba ya tambaya a lokacin da yake zama a kusa da ita. "Ba dole ba, Abdallah ne ina ta yi masa magana akan ya saurare ni, amma ya ɗauki kai ya fice daga gidan nan." Shiru yayi yana binta da kallo kafin ya ce, "To kila wani uzuri ne gare shi, Amma kin sani sarai idan ba wani babban abun ba ai zai tsaya ya saurare ki. Tsaki ta ja ta ce babu wani uzuri da ya wuce na waccan matar tasa wai akan mahaifiyarta babu lafiya shine fa yake ta faman rawar jiki kamar ni ce ba da lafiya. Da kallon mamaki yake binta ya ce, Sa'a, wani lokacin kina bani mamaki fa yadda kike nuna bambanci ƙarara akan wannan yarinyar Sumayya bayan kuma duk biyayyar take yi miki. Sannan kuma ai ba laifi ba ne dan Abdallah ya nuna ɗaga hankalinsa akan rashin lafiyar mahaifiyar matarsa. Hakika da ke ce babu lafiya abin da Sumayya za ta yi sai yafi wanda shi yake yi a yanzu akan mahaifiyarta. A taƙaice dai malam ka nuna goyon bayanka akan abin da Abdallah ya yi min yanzu ko a maimakon ka goyi bayana ko? Ba haka ba ne Sa'a, wannan halin da kika ɗauka kika ɗaura aure da shi ba fa abu ba ne mai kyau. Kar ki manta ke ma uwar 'ya'ya mata ce. Dukkan abin da kika yi wa Sumayya sai an yi wa naki fiye da yadda kika yi mata. Kuma a kullum ina faɗa miki wannan magana amma kin yi nisa ba kya jin kira. Ba zan so abin da kike yi a yi miki shi ba. Sai dai kin kasa nutsuwa ki yi wa halayyar ki gyaran zama. Shiru mama ta yi kamar wata ta Allah, kamar wadda nasihar mijinta ke ratsa ta. Sai dai kuma a zahiri ne kawai take kamar tana jin abin da yake faɗa mata. A baɗini kuwa ko kalmomi biyar ba za ta iya maimaitawa daga cikin abin da yake faɗa mata tun farkon fara nasiharsa ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.